Amma a sakan ɗaya ka je Lagos sau 300,000 ka dawo. Zai yiwu? To wai a gudun haske idan za ka yi tafiyar, suka faɗi wani gu a sama, suka ce a minti 3 da ɗan wani abu za ka taɓa rana, in dai a gudun wannan ne. A minti 3 za ka je ka taɓa rana. A gudun haske duk sakan ɗaya za ka ci kilomita 300,000. To suna faɗa, to gaba da rana za ka yi kaman awa 1, gaba suka faɗi wani gu za ka yi awa 10, suka faɗi wani gu za ka yi awa 20. Sai da suka faɗi wani gu a sama, wanda shi kuma ba a je sama ta ɗaya ba har yanzu. Amma wannan gudun da za ka je a saman nan, a tafiyar haske duk sakan ɗaya sai ka ci kilomita 300,000. To ba za ka je wannan ba sai bayan shekara biliyan 46. Biliyan 46. Shekaru biliyan 46. Ai kaga duk dangin kama sun ƙare sun zama ƙasa ko? Ita ma duniyar mun tashi a lokacin gaba ɗaya. Wai baka ƙarasa can ba. Shi ku shugabanmu dan Allah ya ce ku zo ku ga ko shi waye. Sai dinga subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Sai ce wannan ya kewaya wadda iya ban ƙasa kenan. Ku zo ku ji hawansa sama. Sai dinga cewa wan najmu iza hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa. Yace wa huwa fil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini fa auha ila abdihi. Wai zai gane nan? Wannan annabin abun wasa ne? Wannan shugaban abun wasa ne? Sai da ya tsallake duk inda ka san mai nisa ne a sama, a wannan daren annabi ya tsallake wannan gurin. Kuma ije idawo ba ya awa ɗaya ba.